Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'ummarmu maza da mata. A sanin kanku ne cewa wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya dawo Kano jiya da yamma, sannan kuma yau da safen nan suka je wurin wani taro wanda aka yi a wato jihar Kano. Abin da yake faɗa a wurin shine, don Allah don Annabi, kar jama'a su samu ƙwarin, kar su yi ƙasa gwiwa, kar jama'a su yi ƙasa gwiwa, saboda idan suna jin hakan, shi ma ba zai ji daɗin hakan ba. Kowa da kowa ya ci gaba da addu'a, mulki na Allah ne, kuma insha Allahu su suna da nasara a Supreme Court. Suna da yakinin cewa insha Allahu Supreme Court za ta yi adalci ba kamar Appeal Court ba. Saboda haka kowa daga cikinsu ya ci gaba da addu'a, kuma kar wani ya samu irin discourage hakan nan a rayuwarsa don wai an soke shi a Appeal Court. Kuma ya yi magana kamar cewa insha Allahu shi ko an soke shi a wannan kujerar ba matsala ba ne. Shi ya bar ma Allah komai. Zuwa next tenure zai ƙara fito ya ƙara kare su kuma insha Allahu. Sannan kuma wato Gawuna suka ce a wannan abun da aka yi wanda 'yan Kwankwasiyya suna ƙorafe-ƙorafe a kai kamar cewa Appeal Court ba ta yi adalci ba, sai shi ya ce ba haka ba ne. Tun da farko shi ya roki Allah cewa idan mulki na shi ne mafi alheri a gurin shi, Allah ya bashi, idan kuma sharri ne akan Allah ya bashi, kuma ya san tunda Allah ya bashi yanzun nan to alheri ne a gurin shi, ba sharri ba ne. A faɗin wato ji Gawuna kenan a yayin da ake mishi interview a DW Hausa, aka yi faɗi cewa ya roki Allah cewa idan mulki na alheri ne Allah ya bashi, in ma sharri ne Allah ya hana shi. To sannan kuma gashi Allah ya bashi. Bayan haka kuma wai suka ce ai wai suka ce wannan maganar da yake faɗi duk ƙarya ne, saboda bai ci zaɓe ba. Shi karan kansa shi Gawuna ya san cewa bai ci zaɓe ba. Me yasa zai faɗi haka, ya faɗi cewa wai shi ya roki Allah? Ai bai ci zaɓe ba. Yanzu ne me yasa aka haɗa hannu ba jan shari'a tsakanin da Allah ba, aka je Appeal Court aka haɗa kai da lauyoyi suna zaluntar wato Abba Kabiru Yusuf kenan, saboda shugaban ƙasa ɗan APC ne, sannan kuma Abba Kabiru Yusuf ɗan kuma NNPP ne. Allah ya sa mu dace.